Masu kallonmu da sauraronmu, a yanzu wannan tasha tamu ta Action Hausa TV ta binkito mana dalilin da yasa ake ɗauke sarki daga garin da ya yi murabus ko aka yi masa murabus a kan mulkinsa. A zamanin Turawa, Turawan mulkin mallaka su suka tsiro da wannan doka, kasancewar ma dai tun kafin dokar ta fara aiki su tabbatar da ita a matsayin doka, sun fara yin wannan aikin a kan Sarki Alu Mai Sango. A 1930 ne Turawan mulkin mallaka suka shigo, inda suka ci Kano da yaƙi. Shi kuma Sarki Alu lokacin baya nan, yana Sokoto, inda ya samu labari cewar Turawa sun ci Kano da yaƙi, sabida haka za su kama shi. Shi kuma a lokacin ya yi harama ma da maganar zai je umara a wancan lokacin. Inda suka kama Alu Mai Sango suka kai shi garin Yola. A lokacin Sarkin Yola hankalinsa bai kwanta da Alu Mai Sango ba. Hankalinsa ya ƙi kwanciya a lokacin, inda suka ce sarkin ya ce da Turawan mulkin mallaka su ɗauke Alu Sango daga garinsa, kasancewar Sarki Alu Mai Sango yana da yawan jarumai da kuma kwarjinin da Alu Mai Sango yake da shi, inda suka ɗauke Alu Mai Sango suka mai da shi Lakwaja. Bayan wannan sun yi wa Sarki Sunusi na ɗaya. Shi Sarki Sunusi na ɗaya, inda aka ɗauke shi daga Kano aka kai shi cikin garin Bauchi. Daga bisani kuma a lokacin Rimi yana takarar gwamna, ya yi alƙawari da cewar lallai zai dawo da shi Kano. Bayan Rimi ya ci mulki, shi ne ya yi ƙoƙarin dawo da Sarki Sunusi na ɗaya Kano, amma hakan bai yiwu ba, sai Allah ya sa dai aka dawo da shi Wudil, aka ajiye Sarki Sunusi na ɗaya a garin Wudil. Bayan wannan, Turawa mulkin mallaka sun sake ba da wannan matsalar da suke bayarwa, inda suka sa wannan al'amari nasu a cikin dokarsu ta Turawa cewar in dai aka ɗauke sarki daga mulkinsa ko ya yi murabus, to ba yi da damar ya zauna a garin da yake, sai dai a zaɓa masa wani garin, kuma ba shi da damar a ce ya zaɓi garin da zai je shi ya zauna. Inda a lokacin Abacha ma aka yi wa Dasuƙi, Sarkin Musulmi na 18, irin wannan, inda aka ɗauke shi daga garinsa na Sokoto a wannan lokaci. A 1996 Abacha ya ɗauke Sarkin Musulmi na 18 Ibrahim Dasuƙi, inda ya kai shi Jalingo. Daga baya kuma gwamnan wannan lokacin na Sokoto ya yi ƙoƙari, inda ya ɗauko Sarkin Musulmi ya kawo shi Kaduna. A nan ya ƙare rayuwarsa, inda ya mutu a wani asibiti na Abuja. Daga baya kuma an samu Sarkin Gwandu, shi ma Almustapha Haruna, shi ma inda aka ɗauke shi aka kai shi garin Nasarawa, inda ya shigar da abun kotu ya yi nasara, aka haramta wannan doka kwata-kwata a Najeriya.
Ka danna Subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.